Al'ummar musulmi sun gudanar da sallar jana'iza ga Sheikh Yusuf Qaradawi duk da bayanan. An gudanar da sallar ne a masallacin Juma'a na Umar bin Khattab. Al'ummar musulmai daga ɓangarori da dama sun halarci sallar jana'izar. Wakilin mu Nasiru Yusuf Ibrahim da ya halarci sallar na ɗauke da cigaban wannan rahoto.
Sallar jana'iza kenan ta Salatul Ga'ib wadda aka yi wa Dr. Yusuf Alƙardawi a masallacin Juma'a na Umar bin Khattab da ke unguwar Gyaɗi-Gyaɗi. Sallar ta samu halartar shugaban majalisar malamai ta jihar Kano, Sheikh Ibrahim Khalil, da manyan malaman musulunci da shehunan malaman jami'a da sauran mashahuran musulmi. A tattaunawar da muka yi da shi bayan kammala sallar, Sheikh Ibrahim Khalil ya ce malamin ya kawo sassauƙar hanya ta koyar da musulmi da matsakaicin ra'ayi da mutunta ɗan adam ba tare da la'akari da addininsa ko ƙabilar da ya fito ba, da kuma jajircewa kan duk abin da ya sanya a gaba ba tare da damuwa da sukar masu suka ba.
Da martabar ɗan adam, ko ya zama musulmi, ko ya zama bayahude, ko ya zama Isra'ili, ko kuma ya zama nasara kirista, ko ya zama ba shi da addini, in dai ɗan adam ne, to yana karrama shi kuma yana girmama shi kuma yana nuna ƙaunarsa da kuma tausaya masa lokacin tausayawa. Na huɗu, jarumta da juriya da ƙarfin hali da tsayawa akan abin da ya imani da shi. Mutum ya zama na cewa ya tsaya ya jure da zagi da suka da aibantawa da kowane irin abu, ya zama na kada ya ɗauke mutum daga hanyarsa, daga abin da ya imani da shi, daga rayuwarsa. Haka shi ma Kardawi, suka da aibantawa da zagi da cin zarafi bai canza masa aƙida da tunani da rayuwarsa ba. Haka ake buƙata.
Haka zalika, Farfesa Muhammad Babangida Muhammad ya shaida mun cewa malamin ya kawo babban sauyi wurin yaƙi da tsatstsauran ra'ayi da wasu matasan musulmi suke runguma. Ya ce musulmi na dogaro da fatoyin da malamin yake bayarwa, musamman a sababbin al'amura waɗanda ba hukuncinsu a manyan littattafan fiƙihu da magabata suka rubuta. Ya ci gaba da cewa marigayin ya rubuta littattafai sama da 170, musamman a sababbin al'amuran da suka shafi rayuwar musulmi ta yau da gobe.
Ya yi ƙoƙari ƙwarai da gaske a duniyar musulmi wajen saita musamman matasa waɗanda suke tasowa da ra'ayi wanda yake mai zafi, mai tsauri, da irin ƙungiyoyi waɗanda suka bayyana waɗanda suke masu zafafan wato ra'ayyuka, yana yayyafa musu ruwa akan cewa kun ga shi musulunci koyaushe matsakaici ne.
Shi ma wani malami daga Jami'ar Bayero, Dr. Sa'idu Ahmad Dukawa, ya danganta irin shuhurar da Dr. Yusuf Alƙardawi ya samu a fannin da'awa da irin ƙoƙarin da almajiransa suka yi wajen taskace irin karatuttukan da ya yi da fatawoyin da ya bayar da kuma jawaban da ya yi a kafafen yaɗa labarai a rubuce. A don haka ya shawarci sauran ɗaliban ilimi da ke Najeriya da su yi koyi da irin wannan bajinta ta ɗaliban Sheikh Dr. Yusuf Alƙardawi.
Wato aiki tuƙuru da ike, to kuma ya sami ɗalibai masu yawa waɗanda suke da himma, suke tattara wato fatawoyinsa da koyarwarsa da lakcocinsa da duk wani motsi da magana da suna rubucewa su taskance. Shi yasa aka samu wannan yawan littattafan da kuka ji Profesa Babangida ya faɗa. Wato ba mutum ɗaya ne yake zama wato ya yi tunanin, ya yi bincike, ya koyar, kuma ya rubuta, kuma ya yaɗa, duk ba mutum ɗaya ne yake wannan ba. Don haka malamanmu ma da yawa da muke da ake ji da gani, in suka samu gatan ɗalibai irin na su Yusuf Al-Qaradawi, za a iya jin su a duniya kamar yadda aka ji shi.
Idan za a iya tunawa, Dr. Yusuf Alƙardawi ya rasu ranar Litinin da ta gabata, yana da shekaru 96 a ƙasar Qatar. Dr. Yusuf Alƙardawi na ɗaya daga cikin mashahuran malamai musulmi masu faɗa aji, kuma wanda ya shuhura wajen neman 'yancin ƙasar Falasɗinu. An haifi marigayin ne a shekarar 1926 a wani ƙauye da ke kusa da kogin Nil da ke ƙasar Masar. Ya kuma samu shaidar karatun digirinsa na farko a Jami'ar Al-Azhar da ke birnin Alƙahira.
Alaƙarsa da ƙungiyar 'Yan Uwa Musulmi ta sa shi ya yi gudun hijira a shekarun 1960 zuwa ƙasar Qatar, inda ya kama aikin koyarwa a jami'a har ya kai matakin shugaban tsangayar koyar da ilimin shari'a. A baya-bayan nan marigayin ya fito fili ya yi Allah wadarai da juyin mulkin. A baya-bayan nan marigayin ya fito fili ya yi Allah wadarai da juyin mulkin da sojoji a ƙasar Masar suka yi wa zaɓaɓɓen shugaba Muhammad Morsi, wanda daga baya aka ɗaure shi har kuma ya rasu yana ɗaure. Fatanmu shi ne Allah ya ji ƙan Dr. Yusuf Alƙardawi ya kuma yafe masa kurakuransa. Nasiru Yusuf Ibrahim, labaran ARTV.